Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna
yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ‘Yan uwa masu ganinmu da sauraronmu, assalamu alaikum, barkanku da shan ruwa. Sadaka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kanta tana tunkuɗa bala'i, tana kuma yayyafa fushi, ai tana yayyafa ruwa wa fushin Ubangiji. Bawan Allah, duk mai neman Allah ya yarda da shi, ya rungumi lamarin sadaka, musamman a wannan lokaci na watan Ramalana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa afdalus sadaqati sadaqatu Ramadan. Mafificiyar sadaka babu kamar sadakar da aka yi ta a cikin watan Ramalana. Wannan ya saka aka rawaito Sayyidina Uthman, Allah shi kara masa yadda, baya ma cire zakkansa sai ya jawo ta baya don ya cire ta a watan Ramadana saboda ladan da ke ciki. Ko kun san cewa duk cikin dangin abin da ake ba da sadaka babu abin da ya kai kamar ka ba da sadakar ruwa? An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Abu Dawud da ya rawaito, cewa ya Rasulullahi, cikin dangin sadaka kan wace sadaka ne tafi? Sai manzon Allah ce suqya ma'in, babu kamar ka ba da sadakar ruwa. Akwai hikima da Allah ya sanya sadakar ruwa ita ce mafificiyar sadaka, saboda da an ce sadakar kuɗi ne ko sadakar dabbobi ko sadakar wani abu mai tsada, da sai ya zamto sai wane da wane kaɗai ke iyawa. Amma ba na tsammanin akwai mutumin da ba zai iya ba da sadakar ruwa ba. Kowa zai bayar gwargwadon halinsa. Wanda ya ba da sadakar fiye wata yayi, wanda ya ba da gorar ruwa yayi, wanda ya ba da tankin ruwa yayi, wanda ya tona bohol ma yayi. Musamman da za a ce a watan Ramalana kana da bohol ɗin da mutane suke shan ruwa, ai da ka ji daɗinka. Don Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya tona wata rijiya, in dabba ko tsuntsu ko karashiya ko mutum ko aljan ya sha daga wannan ruwa, sai Allah ya rubuta masa sadaka. Musamman azumin bana gashi an yi shi a lokacin zafi. Saboda haka yan uwana masu sauraro masu azumi, dama ce gare ku na ku tulawa kan lada, ba wai kawai daga kama baki ba. Domin shi Ramadana wanda ke so ya more shi, akwai wasu abubuwa na gefe da in ya haɗo sai ya zamto ya samu lada na ƙololuwa, ya samu irin darajar nan da ake cewa A plus ko A daga. Musamman ma muka ce ruwa ba abin da yake shiga shi, kuma abu ne mai arha. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, ya ƙara mana niyya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna.